وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, 6 ga watan Al-Muharram, shekara 1447, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 7 shekara 2025 miladiya. A wannan masallaci Masjidul Rahama don ci gaba da darasi a cikin wannan littafin mai albarka, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na 110 ko 180 da 80 daidai. A yau insha Allah za mu tashi kan na 181. Babi na 181, mala ya ce babul amri bi ta'ahudil qur'ani wa tahdhiri min tafwidil nisyan. Babi da ya zo da bayanin umarni da sabo da Qur'ani. Ba kuma ta ba, muna cikin kitabu fadailul Qur'an ko littafi da yake magana kan ɗungurungun falalan Alƙur'ani da girma. To wannan babi zai magana akan umarni da shari'a ta yi bisa dalilai akan cewa shi Qur'ani ana son a yi sabo da shi. Ba a son Qur'ani ya zamana baka da alaƙa da shi samsan kasancewar ka musulmi. Lalle ana son Qur'ani ya san ka, ka san shi, ku saba, kuma sani ba wai na nesa ba, sani na kusa. Ta'ahud shine sani na kullum, sani na kudda ku, ba sani na ina jin labarin wane ko ina hangen wane ba. Qur'ani so ake a samu sanayya ta kusa tsakaninka da shi kai musulmi. Sannan wa tahdhir min ta'ridihi lin nisyan, da kuma da shari'a ta zo tana gargaɗi akan mu musulmi cewa kada ka yadda Allah ya hore maka ka haddace wani ɓangare na Qur'ani, izu 5 ne, izu 10 ne, izu 30 ne, ko ma ɗin gurungun izu 60 ɗin, sannan sake ya sa wai ka bari wannan hadda ta zubi. Kar ka yadda, ba ƙaramar hasara ba ce, ba ƙaramin wato ainihin hasara ba ne a ce ka haddace ba ma Qur'ani duka ba, wani ɓangare na Qur'ani kuma a ce ka bari ya zubi. Lallai babban hasara ce mai girma, don shari'a ya yi gargaɗi akan haka. Saboda inda za ka kwatanta hasarar da kai, to bare kwatantu da duk wata hasara ta duniya. Ka bari izu ɗaya ya zube maka, ya ɓata kwata-kwata bayan da ka haddace shi. Hasarar in za a kwatanta ta, to bara ta kwatantu da kowace irin hasara ba ta duniya. Da haka wannan babin abin da zai magana a kai kenan, Ƙur'ani a yi sabo da shi, sannan Ƙur'ani kada a bari ya zube bayan ya samu. A wannan wuri idan Allah ta'ala ya hore maka, ya baka daman haddace wani ɓangare na Alƙur'ani mai girma, to lallai yi ƙoƙari wannan inda ka haddace a samu alaƙa ta kud da kud tsakaninka da wurin, a samu alaƙa ta kullum tsakaninka da wannan wuri. Kar ka yadda da duk abin da zai sa ka rasa wannan haddar da ka samu, komin ƙanƙancinta na ɓangaren Alƙur'ani mai girma. Ya sa manzo Allah sai buga mana misalin yadda Qur'ani yake tsakaninsa da musulmi. Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗi a wannan hadisi na farko, wanda shine na dubu da ɗari dubu daidai da biyu, wanda shine hadisin Abi Musa. Ya ce an Abi Musa radiyallahu an anin nabi sallallahu alaihi wasallam قال تعهدوا القرآن فوالذي نفس محمد بيده له أشد تفلتا من الإبل في عقلها, متفق عليه. Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, ya rawaito wannan hadisi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ta'ahadul qur'an, hadha al-qur'an, ku yi sabo da wannan alqur'ani ya ku musulmai, kuke mu'amala da shi mu'amala ta kudda, mu'amala ta kusanci, mu'amala ta gani ga ka gashi. Manzon Allah ya ce sun da ya rantse ce fa wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse da wanda ran Muhammad ke hannunsa, Allah kenan madaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam sun da wannan rantsuwa mai girma, wanda al'adar manzon Allah baya irin wannan rantsuwa sai zai faɗi wata magana mai ƙarfin gaske, sai zai faɗi wata magana ta musamman A cikin maganganunsa duk na musamman ne, amma duk inda kaga ya rantse, to ba lallai ka tabbatar maganan ba wasa a cikinta, ba wargi cikinta, ba a son kai sake ciki. Annabi alaihi salam ya ce fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Muhammad ke hannunsa. Kun ga Alqur'ani, wallahi lahuwa ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqul. Qur'ani yafi bacewa mutum da kuɓuta da zubewa in aka sake aka ƙyale shi, ba a bitansa, ba a mu'amalantansa, fiye da raƙumin da aka bar shi babu da baibayi, fiye da raƙumin da aka bar shi babu igiya a tare da shi. Raƙumi bisa al'adansa idan ka kunce shi ka sake shi ba ka dabaibaye shi ba, ba da baibayi ba ɗauri, baka tirke shi ba, baka dabaibaye shi ba, ma'ana baka tirke shi da igiya ba, ka haɗa da itace ko wani abu, baka dabaibaye ka haɗa kafafunsa ta yadda bai iya jan kafa ya tafiya mai nisa ba, ka bar shi a sake, to lallai ka sani ya riƙa tafiya kenan, ya riƙa tafiya. Kai tun kana hangensa kana tunanin zai juyo ya dawo, tun kana ganinsa ga shi ga kusa da kai, har kake hangen sa can nesa, in kai wasa har ya ɓace maka, ka daina kallon sa. To haka Alƙur'ani yake, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma ya fi haka. Idan ka haddace wani ɓangare na Qur'ani sai zama na baka bitarsa, tun kana ganin in ka ɗauko zaka kawo a kai, kana jin wannan a zuciyarka, za a waye gari inda za ka gwada sai ka je abun kamar ya fara deleting, ya fara goguwa ma a zuciyar taka. Don da za ka tuna suran sai ka ke manta ayoyin, jeruwan ayoyin, tartibin ayoyin sai ya fara ɓace maka, tartibi na shafukan sai ya fara ɓace maka, tartibi na wato rubu'i da ainihin sumuni da ainihin rubu'i da nis da waye da izin duk sai ya fara ɓace maka, sai ka fara gagara gane shafin kaza kam in ka gama wani shafi ne ya biyo, menene harafin farko, kalmar farko, jumlar farko ta harafi na gaba. Ƙarshe ayoyin ma sai zo su zubi. Tun kana ganin abun kusa kusa, in ba ka yi ba ka yi, to ya riƙa nesa. Ƙarshe wata ran za ka yi ɗauko Ƙur'anin ka biye sau ɗaya ya ƙi dawo, ka yi ta biyewa, sai ka yi ni kana ƙoƙarin dawo da shafi biyu wanda da ka haddace shi. Mun fahimta? Sai ka yi ni wanda da yana kanka, sai ya zamana izu 10 da ka haddace, wanda a cikin awa 2 watakila za ka kawo su a kai, yanzu sai ka ɗau kusan kana buƙatar cikakken wata ko wata 2 kafin ka ƙara iya kawo su a kai. Mun gane jama'a? Saboda sai ka ɗauke su kuma gaba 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 ka yi ta yi kafin ya dawo. To haka Alƙur'ani yake. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, kun ga shi Qur'ani lahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha. In ka sake, in ka ƙyale shi baka bitansa, to lallai bacewansa yanzu nan ya zube ba wani abu ba ne. Yanzu ka laluma ka ji babu, kamar raƙumi ne, tun kana hangensa kana hange sai ya ɓata, ka daina hangensa. To haka Qur'ani yake. Wanda yana nuna mana muhimmancin riƙe Alƙur'ani kullum. Aƙalla ka ware wa Ƙur'ani wani lokaci a cikin awowinka na dare da yini ɗin. Aƙalla ka samu wani lokaci na awowin safe ko awowin rana ko awowin yamma ko na cikin dare, wanda ke wannan ka ɗauke shi kamar hisbi, kamar wani wirdi wanda zaka ce ƙarfe kaza zuwa kaza in ne sallar asuba kullum bayan azkar nawa gajeru, to zan karanta Qur'ani aƙalla awa 1, ko a'a bayan azhar da na yi azhar ina da lokaci zan karanta Qur'ani na awa 1 ko awa 2, ko kuma a'a bayan isha'i ko tsakanin magrib da isha ina da lokaci Qur'ani zan bi ta, ko tsakanin bayan ƙarfe 3 kullum kana da damar tashi, kana iya tashi ƙarfe 3 kullum, to sai ka sa wannan lokaci kana bitan Qur'ani kaza awa 1, sannan ka yi istighfarin ka, ka yi salatin annabinka da sauran nafilolinka. Ya zamana dai ka sa wa kanka wani timetable, ka sa wa Qur'ani lokaci a cikin awowinka. To da haka insha Allah ta'ala zaka sha mamaki. Shi Qur'ani dan alƙawari ne, in dai kana bitan sa kullum kana tare da shi, to zaka sha mamaki. Wata ran sai ka ji shi ya zama maka kamar Fatiha duk inda kake yawan bitan sa. Duk wahalan wurin, in wuri na rikita ka yana baka wahala, kar ka daga hankalinka, ka bashi lokaci ka gani, kar ka yi gaggawa. Duk wahalan wuri yadda yake baka wahala, ba shi lokaci ka gani. Mun fahimta? Aljiddu yaftahu kulla babin mughlaqi. Duk ƙofa da yadda ta kulle, ƙoƙari da naciya da dagiya sai ya buɗe ta. Wata ran sai kaga ka haddace wurin, Wata ran sai ka ga wurin kana zuwa ka wuce kaman ba wurin, ya zama kawai ya zauna. To in kana yawan bitansa shikenan magana ya kare, kun riga kun yi sabo, sabo na me kullum. Haka ake buƙata mu kasance da Alqur'ani mai girma. Allah ya taimake mu. Wani hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Hadisi na gaba, وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنما مثل صاحب القرآن كمثل الإبل المتعلقة، إن آهد عليها، ko kace in ahada alaiha, kuma an samu ku shadda akan nunun din, akwai wanda aka sawa sukunu, yau sukun ne naku ko? To shi yafi dacewa da fassarar jini. Mun fahimta, in din ne yafi dacewa. In ahada alaiha amsaka, wa in atalaqaha zahabat, muttafaqun alaihi. Akwai wata dabaka za ku ga an samu ku inna, an sa ainihin shadda da fataha akan wannan nunun, kamar da shi sukun, in ahada alaiha. Mafhum? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan a cikin wannan hadisi na Ibn Umar, Allah ta'ala ya kara masa yadda, Abdullahi dan Umar kenan, Allah ya kara yadda gare su shi da babansa Umar dan Khattab, dukkanin su sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innama masal sahibil Qur'an. Annabi zai buga mana misali na mahaddacin Qur'ani wanda ya riƙe shi kullum, da misalin wanda kuma ya haddace Qur'ani sai ya fita harakan sai ko oho da shi. Sai annabi ya ce mana innama masalu sahibil Qur'an, misalin mahaddacin Qur'ani kamar misalin ne ɗayan biyu, kamar salin ibili, kamar raƙumi ne mu'allaqatin, wanda yake ainihin rataye da mutum ko yake na mutum. Wannan raƙumi in ahada alaiha amsaka, idan mai raƙumin yayi sabo da raƙumin, ya saba masa igiya, ya saba masa dabaibayewa, bai saba sake shi ba, to shi kenan sai ka ga raƙumin kullum yana tare da shi. Mun fahimta? Raƙumi in ya saba igiya, raƙumi in ya saba dabaibayi, to bai tafi yawo. Amma wa in atalaqaha zahabat, idan ya saba sake wannan raƙumi ba ainihin tirkewa, ba dabaibayewa, ya saba barin ta haka a sake, to fa kan ya ankara wannan raƙumin zai iya tafiya ya ɗani shi ya ɓata, sai ya zama sharit kenan. Kamar da muka faɗa, al'adar raƙumi in baka san ɗabi'ansa ba, to ka san ɗabi'an tolo-tolo kan ko, tunda kana kiwonsa. In ya fita ba safai yake dawowa gida ba ko, sai an koro, ko ba ka ba ne ba? In ka ƙyale shi zai ta tafiya, zai ta tafiya. In an samu ɗan makala buhu ya sa ya jefa a buhu. In Allah ya taimaka kuma ba a samu wannan ba ma dai bare dawo ba, zai yi wahala. In ba wai yana da shi ya fafi ƴaƴa kuma ya kula da su ba, zai wahala ya dawo gida mashi. Shi aka yake, zai masa wahala in ba ɗan an haɗa shi da an mai horo da wasu kaji da yake kiwo da su ba, in sun tafi suna bin sa zai dawo da su ba. A'a, in dai shi kaɗai ne ko su su kaɗai, in sun fita su riƙa tafiya kenan, su riƙa bin ciyawa, su riƙa bin abincinsu, ƙarshe har su je su ɓata, wani ya kama su ko su shiga wani gida. Mafu to haka raƙumi yake. Raƙumi in dai a sake yake ba da baibayi a jikinsa, zai yi nisan kiwo ba ruwan shi, zai yi nisa, zai yi ta tafiya ne kawai, yana bin abincinsa yana tafiya, kuma bai dawo gida ba sai in an taro shi, an koro shi, an dawo da shi. To sai annabi alaihi salatu wassalam yake mana misali, ya ce mutumin da ya haddace Qur'ani ɗayan biyu ne, in ma ya ci gaba da bitan Qur'ani, mun fahimta, da takara da tilawa safe da yamma, yana dubawa a takarda don ladansa ya ruɓanyu, da kuma ya gyara kurakuransa, ya ƙara tabbatar da yana karanta baƙaƙen daidai da wasu lan daidai, mafhum, haddata ƙara zama, da kuma yana bitan abun aka saboda jin cewa ya haddace ko haddasa ta ƙara ƙwaƙwalwarsa ya saba da karanta abun aka, ko kuma ya bari ko ya ƙirin hakan Ƙur'ani ya ɓata, kamar yadda raƙumi in ka bar shi ba da baibayi yake ɓata, to haka Ƙur'ani yake. Jama'a mun fahimci wannan misalin ko? Yana ƙara bayyana mana misali ne na hadisin Abi Musa al-Ash'ari wanda manzon Allah ya bayani a baya. To haka Alƙur'ani yake. Daka Alƙur'ani mai girma, mu gane hikimar Allah da ke ciki, me yasa yake yawan ɓata, yake da saurin zuba, yanzu yanzu nan sai ka ji babu shi, saboda ai karanta shi ibada ne. Ba wai da ka zama mahaddaci shikenan magana ya kare ka ba ruwanka da Qur'ani ba, a'a.
A lokacin ne ya kamata ka ji daɗin karanta Qur'ani, ko a lokacin ne ya kamata ka ji daɗin ibada, don shi Qur'ani mun karanta na daga cikin falalansa, duk harafi in ka karanta annabi ya ce lada 10 za a baka, ko ba ka ba ne? To yaushe zaka sake da irin wannan ibada? Yanzu sallah sai ka yi raka'a, in isha'i ne sai ka yi raka'a huɗu, sai ka yi isha'i ɗaya, haka ne? To alhasanatu bi ashri amsalha, sai a baka ladan isha'i nawa? 10. Mun fahimta? Amma shi Qur'ani da ka ce alif lam mim, ka karanta harufa nawa? Uku. Kuma kowane harafi annabi ce lada guda yake ɗauke da shi. Ka'idar lada, aikin lada kuma in kai shi ninka shi sau 10 ake yi, shine sunnar Allah. Lada 10 10 sau uku kenan, 30. Mun gane bambancin jama'a? Da haka ana samun ɗumbin lada a ƙaramin lokaci wajen karanta Alƙur'ani mai girma, muddin an yi shi da ikhlas, an kyautata karanta shi, to insha Allah akwai alkhairi cikinsa. Shi yasa Qur'ani shi kaɗai ne duk duniya Allah ta'ala ya sanya shi muta'abbidun bi tilawati. Karanta shi ibada ne, kallonsa ibada ne, aiki da shi ibada ne. Ka tsaya kana sauraron sa, lada za ka samu. Kana fassara maka shi, lada za ka samu. Qur'ani, mun fahimta? Duk bakinsa, harufansa kana karantawa lada ne, saɓanin sauran littafai na shari'a, na dokoki, na tauhidi, na aƙida da sauransu. Mun fahimci wannan jama'a? Saboda me? Saboda a saba da shi, don kuma ka riƙe inda duk ka haddace, kai tai, saboda kada ya zube, kar ya ainihin kuɓuce, don kar kai hasara. Yanzu ko hasaran kuɗi mutum ya yi, ai abun da zafi, ko ba zafi? Asali ma kamar an fi nuna jin zafinsa. Yanzu mutum ne sai asaran miliyan 1, ko bari in tambaya, da wanda ya asaran miliyan 1 da wanda ya asaran suratul a'la ta zube masa, ya haddace ta amma yanzu ta zube, da Allah wa zai fi jin haushi? A'a, mu faɗi magana na zahiri, wa zai fi jin haushi? Na mai miliyan 1. To amma tsakanin da Allah wa ya fi asara? Na mai wanda ya bari wannan sura ko surori ko izu ɗaya ya kuɓuce masa ya fi asara, ya fi asara. Miliyan 1n nan Allah ya ga dama cikin minti 1 wani ya baka ita, ko baka ba ne? Ba wata aba bace. A cikin minti 1 wani sai ya baka kyautanta. Amma ko wanda ya sai dura maka aya ɗaya a minti 1 ka haddace ta, ka iya ta, inda baka iya ta ba zai yi. Ilimi sai an yi ake samun sa, ko baka ba ne? Ana gadon kuɗi ai ko? Amma ilimi ana gadon sa sai an yi. Ko kaji an ce wane malami ne kuma babansa ma malami, ba wai gadon ilimi ne ba, karatun yayi a gun baban da kuma sauran malamai sai ya samu ilimi. Ba wai ilimin baban ne ya gada yadda baban in ya bar kuɗaɗe da kaddarori zai gada ba, a'a, bai zai yi ba. Ko ba ka ba ne? Ala la tanalu ilma illa bi sittati sa'unbi'uka an majmu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wa ibarun wa burgatun wa irshadu ustazi wa dulu zamani. Sai ka gwagwarmaya abubuwan nan shida, sai ka haɗa su ilimi ya samu. To ko duniyan da ake samun ta a sauwaƙe a wani lokaci, amma tana da wahalar samu, ko ba ta da shi? Tana da wahalar samu, duniyar ma kanta ke. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana bayani wanda yake a fili don mu gane hikima na shari'a na cewa ayi ta'ahudi da alqur'ani, ai sabo da shi, ka saba da qur'ani. Wallahi akwai asara ce mutum ka ɗau 24 hours baka karanta qur'ani. Wani fa in ba limami ba ne, Allah sai ya ɗau mako guda bai karanta qur'ani ba, ma sati guda, ko babu wasu ma za mu ce sati baka buɗe qur'ani ka karanta ba, kana musulmi balagegge, akwai asara ko babu? Zamani ya zo, ko a wayan ka dan buɗe mana ka karanta dan wasu shafuka ko a wayarka, ko baka ba ne? Wani zai yi wata ma bai buɗe qur'ani ba, ba ruwansa. To akwai asara a ciki. Da haka duk inda ka riga ka samu, yi ƙoƙari ka saba da shi, kar ka bari ya zube, kar ka bari ya ɓace. Haka manzon Allah ce. Kuma ta ya zaka riƙe shi? Shine ta hanyar sabo, ta hanyar yi yau da kullum. Mafhum? Yau da kullum shi zai sa a saba ai, ko baka ba ne? Rana ɗaya, rana biyu, ƙaramin haɗuwa kawai an rabu, wannan ba sabo a ciki. Sabo na dindindin yana samuwa ne ta hanyar alakantuwa kullum ko yau da gobe, yau da gobe.
Yanzu matan da ka aure ta kun zauna da ita shekara 10, da wacce ka auro ta shekaran ku ɗaya ko biyu, duk mai mace biyu zai gane misalin da zan yi, ko biyu ko uku. Za ka ga wannan matar ka ce, kun yi shekara guda, wannan ma matar ka ce, amma ita kun yi shekara 10 da ita. Za ka ga duk matanka ne ba, amma yadda za ka sake da wancan, yadda za ka ji wancan ta zama kamar kun zama abu ɗaya saboda kun daɗe, daban ne da wancan da wannan. Wannan har yanzu akwai sauran buƙatar lokaci, ba ku gama samun lokaci da za ku yi shaƙuwan da za ku sake sosai ɗin nan ba. Jama'a mun gane misalin ko mu gane misalin ba? Wanda wacce aka fi daɗewa da ita, sai kaga akwai abubuwan da watakila a gabanta za ka iya yi, za ta iya a gabanka, wancan har yanzu kamar kana kafa kafa da ita, ita ma haka, duka kuma matanka ne. Sabo yau da gobe shi zai sa a shaƙu a zama ɗaya. To in kana son ka zama ɗaya da Qur'ani, kullum haddaka inda kai haddacin ka ji yana nan, to kai ta yin sa kullum. Haka ka'idan Qur'ani ke. Kuma bugu da ƙari ɗan uwa, ibada ne, lada ake samu, ibada ce. Mun fahimci wannan? Duk alarmomi da kuke gani kullum kaga yana karatu, karatun na burge ka, a yana fayi ne, yana yi ne malam, Allah yi yake yi. Yanzu ko lakani lakani da ake badawa ba da barbaru ba ne. Idan mutum zai baka lakanin hadda sai ce ma wai kafin Qur'ani, amma me zai ce maka? Akwai sharuɗa ko ba sharuɗa? Mutane ba sa ganewa. Zan ce to ga wannan za a baka maganin kafin Qur'ani ne, ma'ana duk inda in ka haddace zai zauna, amma sai a ce ma to fa kai ta karatu ba ka ba za ka wuce, sai kai ta yi safe da yamma, kai ta yi dare da rana, ka rage bacci, kai ta yi. To wannan shine kafin. Shi ko ya karɓi nashi kafin. Mafhum? Hikima ce. In ba ka yi, duk wani abu da ka sha zai zubi. Na'am, akwai bambancin kwakwale da fahimta ƙwaran gaske. To amma fa duk kwakwalwar mutum in baya yi din zai zubi. Mutum ya ce maka ya haddace Qur'ani amma wata shi wai ko wata shida bai biye Qur'ani ba, wai zai ɗauko ya kawo daga sama nan. Kai, shi annabi ne? Dole sai yana yi, dole sai yana yi. Ko waɗanda kake ji ana giftar giftar, karatu suke yi. Wani kwana yake yana karatu, ka ji ya haɗa abu da yawa a lokaci guda. Yayi ne fa, ba wai abun an kwamfuta ce an ɗura mai ba ne, yayi ne. Na'am, fahimta yana da bambanci, hadda ɗin kowa da ƙarfin haddansa yadda Allah ya sare masa. Mun fahimta? Wani inda zai haddace a yini ɗaya, wani sai ya yi sati guda yana bibiya kafin ya haddace, ko ba haka ba ne? Akwai mai nauyin hadda, akwai mai saurin hadda. To amma dukkanin su biyu ta zauna ta ci gaba da zamanta sai fa ana yi. Amma in aka daina yi kwata-kwata, a'a. Annabi alaihi salatu wassalam ya buga mana misali fili, maganar manzon Allah ku tabbaci, in dai baka yi din ka fita harakansa, to shi ma sai ya fita harakanka, sai ka neme shi ka rasa, zaka laluma sai ka ji babu, sai ka koma ka buɗe, ka yi ta yi, ka yi ta yi kafin ya dawo. Wannan shine sunnar Alqur'ani mai girma. Wannan shi ma hadisi ne muttafaqun alaihi, wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Don haka lalle wanzuwan shi ilimi kowane iri, ba ma Qur'ani kaɗai ba, sai ana bita. Yanzu ko ilimi ne, wanda suka je suka yi karatu tare, ka kaddara Allah ya taimake su sun samu ilimi, sun yi wato sun zama sun yi takhriji a lokaci guda, sun karanta adadin littafai lokaci guda, sai suka zo, wannan sai ya kama yana karantarwa yana bita kullum, wancan sai ya kama wata harkar daban ya bar harkan karantarwa kwata-kwata. Ka ba su shekara ɗaya biyu, sai ka ga bambanci na nesa, tazara mai nisa tsakanin wannan da wancan, ba za su zama ɗaya ba. In aka zo fagen ilimi ko magana a wurin ilimi, mai karantar da iliminsa ba zai zama ɗaya da wanda baya karantar da iliminsa ba. Kun fahimta? Saboda wannan kullum yana sabo, yana ribish, yana muraja'a, yana duddubawa, yana lallekawa, wancan kuma ya aje. A to akwai bambanci, akwai bambanci. Mun fahimci wannan jama'a? To billahi alqur'ani mai girma, Allah ta'ala ya dace da mu. Waɗannan hadisai guda biyu su malam ya kawo a wannan babi. Sai babi na gaba wanda shine na 182 ko malam ce babu istihbab tahsini sauti bil qur'an wa talab al qira'ati min husni saut wal istima'i laha. Wannan babi zai magana akan lallai ana son mai karanta Qur'ani yayi ƙoƙarin karanta Qur'ani da sauti mafi kyau, irin sautin da Allah ya masa, ya karanta Qur'ani da mafi kyan sautin da Allah ya mishi. Kun fahimta? Na'am, wani Allah na bashi sauti kaman goge, Ko in yana karatu sai ka ji kaman har hankalinka ya koma ya kamanta komai, tsaban iya karatu da daɗin murya. Mun fahimta? Wani kuma alhamdulillah baina baina. To amma kun san shi baiwan Qur'ani, duk yadda muryar mutum take, in dai kana karanta shi daidai to daɗi yake yi, ko ya kalan muryar take. Mun fahimci wannan magana jama'a? In dai kana karanta shi daidai to za a ji daɗinsa. Inda ba za a ji daɗinsa ba, duk zaƙin muryar mutum in yana kure, in dai wanda ya san Qur'ani ya ji shi sai ya ji abun na ɓata mishi, sai ya ji hankalinsa na tashi, sai ya ji bai jin daɗin Qur'ani saboda ne ba a karanta shi daidai. Amma duk rashin daɗin muryanka, duk yadda muryanka take, in dai ka iya karanta Qur'ani daidai to za a ji daɗinsa, kai ma za ka ji daɗin karatu. Da haka manzon Allah a wannan babi zai mana magana akan sanda kake karanta Qur'ani, to lalle ka sani Qur'ani ba da yarenka ba ne zaka karanta shi, ba da ganin damanka ba ne. Qur'ani karatunsa ya zo ne wato ainihin da dalili da shari'a. Akwai da aka ce a karanta shi, to hakan za ka karanta shi. Ka karanta shi a matsayin kana karanta Qur'ani, kuma ka kyautata karatu, ka kyautata sauti, ka kyautata murya. Mun fahimta? Ba wai ka zo kana alhamdu lillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu a wannan magana kake ba karatu ba. Shi Qur'ani ba magana ake so kai ba, ka rera shi, ka karanta shi. Za mu karanta hadisi, annabi ya ce ku rera Qur'ani, ku rera karatun alqur'ani. A wani hadisi manzo Allah ce baya tare da mu wanda baya rera Qur'ani, wanda zai zo yana karatun Qur'ani kamar magana. Shi Qur'ani magana a zahirinsa zube ne, amma in an zo furta shi fa rera shi ake kamar waƙe da sauti mai daɗi. Mun fahimta? Ba wai magana ɗaya, wato ana magana kalma ɗaya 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 ba, a'a, shi taganninsa ake yi. Ma'ana ana son karanta Qur'ani da sauti mai kyau. Sannan kuma duk wanda Allah ya bawa sauti mai kyau babu laifi, musamman a irin yanzu da ake da ainihin naɗe sautukan a cikin na'urori, ka samu sautin da yake yafi maka daɗi, yafi baka nishaɗin Qur'ani in kana jinsa, kake sauraren wannan sauti, daidai ne haka. Mun fahimta? Shine ma'anar wal istihbab wa talabi qira'ati min husni saut wal istima' ilaha. Kawa ne ya iya karatun Qur'ani, kana jin daɗin karatunsa, a ce wani ɗan taimaka ka karanta min wuri kaza mana, shafi kaza, ka haddace shafin amma kana son wataƙila ka iya karanta shafin da sautinsa saboda sautinsa na maka daɗi. Wannan babu laifi ka roƙa ya karanta maka. Ko kana son ka ji kawai karatun wurin da sautinsa, muryarsa na maka daɗi, ka roƙe shi, wani dan Allah ka karanta mini, kana da lokaci, sautinka nake son ji, ina son ɗan samu walwala a zuciyata da kwanciyar hankali, ka karanta min Qur'ani da sautinka duk inda sawwaka. Wannan ya tabbata a sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ka sayo kaset, ko ka je a tura maka sautin muryan da kake buƙata, ka danna a wayarka ko a ainihin a talabishin ɗinka ko a rediyonka ka saurara. Shine wal istima' ilai kenan, wal istima' ilaha. Duk wannan ya halatta, kuma ana son haka ɗin, saboda Qur'ani kamar da muka faɗa, karanta shi, sauraronsa, kallonsa, duka ibada. Ka zauna ka nasu shi sa ta mai sauraron mai karanta Qur'ani akwai ka'idoji a kansa ko? Kar ka danna karatun Qur'ani kana daban hira, kuna ta surutu, za ku surutu to ka tsaye da karatu, za ku hira ka tsaye da karatu. Kuskure ne da muke yi, kana shago kana sauraron kira'a, kwastoma ya zo ka bar kira'an yana ta yi kana surutu. A'a, ka tsayar, ka gama sallamansa, hankalinka ya natsu, sai ka danna, sai ka ci gaba da sauraron ka. Wannan shine ka'ida. Mun gane wannan jama'a? Wannan shine ka'ida. Da haka wannan babi abin da zai mana magana akai kenan. Hadisi na farko, an Abi Hurairah radiyallahu an qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul ma adina Allahu li shay'in ma adina li nabiyyin hasan as-sawt yataghanna bil Qur'an yajharu bihi, muttafaqun alayh. Ma'ana adina Allah ay istama'a, wa huwa isharatu ila rida wal qabul. Hadisi daga Abi Hurairah, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Qala Abu Hurairah ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma azina Allahu li shay'in ma azina li nabiyyin hasan saut. Allah madaukakin sarki, mu kula da fassarar da za a yi yanzu. Allah madaukakin sarki bai saurari wani abu ba, Kaga azina a nan zaka ɗauka izini ko shelanta, ba shi ake nufi. Ma azina Allahu li shay'in, Allah bai taɓa sauraron wani abu ba na sauti, na murya. Ma azina li nabiyyin hasani sauti, irin sauraron da yayi ga annabinsa mai daɗin murya wajen karanta alqur'ani. Shi yasa ya fassara mana ya ce taganna bil qur'ani, wanda yake rera karatun qur'ani sa sanda yake karanta shi, ya jaharu bihi, yake ɗaga murya wajen karanta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk duniya ba wanda ya kai shi daɗin sauti. Annabi alaihi salam in yana karanta alqur'ani, hatta kafurai natsuwa suke yi suka ji sautinsa, tsit suke yi in suka ji muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta qur'ani, natsuwa suke samu su mance duk abin da suke ciki. Mun fahimta? Balle musulmai. Shi yasa wanda ya iya qur'ani in yana jan ku sallah, in dai musamman ka san ma'anan qur'ani, sai baka ganin daɗewa duk da yayi, baraka kuma ka ji ka gaji ba, sai dai in dama zuciyarka ba ta tare da sautinsa, baka ji me yake faɗi, baka san me yake faɗa ba, ko kuma ma yana karanta Qur'anin, wato ba karatu ne na jan hankali ba. Shi Qur'ani ana so sanda ake karanta shi ya ja hankali mai sauraron sa ta hanyar kyautata sauti, ta hanyar furta kalmominsa da harufansa daidai, mafu sai ya ja hankalin mai saurari. Ubangiji subhanahu wata'ala yana jin daɗin sautin manzonsa sallallahu alaihi wasallam sanda yake karanta alqur'ani, yake ɗaga muryarsa da karatun alqur'ani mai girma. To haka duk bawa yake. Mun karanta a baya, sahabi ne yana karanta alqur'ani, yana ɗaga muryarsa da daddare, ya ɗaura dokinsa, sai ga gajimare yana saukowa, yana saukowa har ya zo dab da kansu. Dokinsa na ta ainihin tuma, yana ainihin ya firgice, yana ƙoƙarin kamar ya kubce daga igiyar da yake jikinta. Shi ma mai dokin sai ya tsorata, sai ya daina karatun Qur'ani. Wannan gajimare sai ya tashi ya tafi sama. Da safe ya zo ya ce, ya Rasulullah, kaji kaji abin da ya faru jiya, ina karanta Qur'ani da daddare, kaji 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 ga abin da ya faru. Annabi ya ce masa, tilka sakinatu, wannan natsuwa ce da Allah ke saukar da ita akan duk mai karatun Qur'ani. Inda ka ci gaba da yi, zai sauka har ya zo kanka, har ya mamaye jikinka kana kallo. Wata karama ce ta musamman Allah ya bayyana a jikinka. Mafhum? To haka alqur'ani yake. Da haka sanda kake karanta alqur'ani mai girma, shi yasa malam ya fassara azinallah ai istama'a, Allah ya bai taba sauraron wani sauti da ake faɗi ko ake furtawa ba irin yadda Allah yake sauraron sautin manzonsa sallallahu alaihi wasallama sanda yake karanta alqur'ani mai girma da murya bayyananniya. Mafhum? Malamai suka ce me yasa? Saboda hakan na nuna ridan wa qabul, yana nuna yarda da wannan abun da manzon ke yi da kuma karɓa. Haka kai bawa a yanzu sanda kake karanta alqur'ani da sauti mai daɗi, kake karanta qur'ani daidai, to Allah yana son, yana jin daɗin sauraron wannan sauti naka. Afo kamar yadda mai tasbihi sautinsa yake tashi sama har ƙarƙashin al'arshi, to haka mai karatun Qur'ani sautinsa yake tashi sama har ƙarƙashin al'arshi. Musamman kana karanta Qur'anin daidai, ka koya, baka yin sa da akhta, baka yin sa da lahani, kana yin sa yadda ya kamata, to lalle ka ji irin darajarka da irin falalan da zaka samu gun Allah madaukakin sarki. Sannan mala'iku za su zo su kewaye ka, sannan Allah zai sauko da ainihin sakina ta lulluɓe ka. Allah zai ainihin sa kuma zai ambaci sunanka a cikin mala'iku. Wani na ambato na a masallaci, a gidansa, da haka na yarda da shi, na gafarta masa. Haka alkhairin ambaton Allah yana da yawa. Babu ambaton Allah mafi girma irin karanta Qur'ani. Babu zikiri mafi girma kamar me karatun Alqur'ani mai girma. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahu laqad utita mizmara min mazamir ali Dawud, muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin li Muslim anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala lahu law ra'aytani wa ana astami'u li qira'atika al-bariha. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda. Abu Musa al-Ash'ari ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi qala lahu, sai ya ce masa laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud. Ya Abu Musa al-Ash'ari, wallahi Allah ya baka gogen murya, sautin murya mai daɗi, irin sautin muryan iyalan gidan Dawud alaihi salam. Abu Musa al-Ash'ari yana daga cikin sahabbai waɗanda suke da daɗin murya wajen karanta Alƙur'ani mai girma. Abu Musa al-Ash'ari in yana karanta Alƙur'ani mai girma, komai sauraron sa yake yi. Wannan ya faru wata nan da daddare yana karanta Alƙur'ani da sauti maɗaukaki. Annabi ya gilma sai ya tsaya, musamman annabi ya tsaya ya bar tafiyarsa, ya zauna ya kama sauraron sa, yana ta karanta Qur'ani. Annabi na jin daɗin wannan sauti. Annabi bar wurin ba sai da ya daina ya tsaya, annabi ya wuce. Shine da safe da ya zo annabi ya ce masa, kai Abu Musa, gaskiya na jinjina ma, ka gode wa Allah, Allah ya baka sauti mai daɗi. Kaga ashe sauti baiwa ce, wani Allah yakan bashi, wani ga iya karatun Qur'anin, ga komai, ga makharij, ga komai, amma babu mai ba sauti. Amma tun da yana karanta Qur'anin daidai sai a ji daɗin duk kalan muryarsa. In dai kana karanta Qur'anin daidai, wannan baiwa ce na Qur'ani. Duk yadda muryar take, in dai ana karanta ta, kana karanta shi daidai sai a ji daɗin sa. Annabi masa wannan tahani'a, ya ce tabbas Allah ya maka daɗin murya Abu Musa al-Ash'ari. A riwayar Muslim manzon Allah ya ce masa, law ra'aitani wa ana astami li qira'atika al-bariha. Abu Musa, kai ina ma da ka gani yadda na yi zugum, yadda na yi tsam, yadda na natsu, na tsaya na yi shiru ina sauraron sautin karatun ka jiya da daddare. A wata ruwaya Abu Musa ya ce, cap ya Rasulullah, ai ku ka bar abun nan, ai ko da na san kana ma sauraro na, da na maka asalin murya mai daɗin. Wato wannan duk muryan irin na bita annabi ya ji, ba irin na asalin rerawansa ba ne ba. Mun gane maganar jama'a. Wato ya nuna sautin da ya sa annabi ya yi santin ƙur'anin nan ba ma fa asalin sauti mai daɗin ya yi ba. Abu Musa ya ce manzon Allah, da ko na san kana sauraro na, ai ko wallahi da na maka asalin muryan da zaka ji daɗi fiye da wannan. Wannan sai ya nuna halaccin rera Qur'ani da kyautata shi da sauti mai kyau. Malamai suka ce kuma ba riya ba ne. Ka kaddara kana jan sallah, ka kaddara inda kake karatun Qur'ani wasu na sauraron ka, kayi Qur'ani da sautin da waɗannan wasu za su ji daɗin Qur'ani, ba riya bace. Don shi Qur'ani ka'idarsa a yi shi da kyau yadda zai ja hankalin duk mai jinsa. Mun fahimta? Ba ka zo kana karatun Qur'ani ba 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 ba, kai kanka baka san me kake faɗi ba. Ka tsallake wato wani harafi, ka canza wani wasali, wani ainihin ƙarshen ayan ba za ka furta ba, ko a ji farkon ayan kai kanka tsakiyar aya dai ka faɗi ƙarshen ayan, irin wata bita ko ba mu gane ba. A zo mutum da ya fara farkon aya dai ja ƙarshen ta saboda gwani ne. Irin wannan akwai rashin kyauta wa Qur'ani, ba daidai ba ne. Allah ya baka Qur'ani to ka tsaya kake muraji'ansa. Sauri a wurin karatun Qur'ani ba shine laifi ba. Laifi shine kai saurin da zai sa kake tsallake harufa, ko kake canza ma'ana, ko kake lahani wajen karatun Alqur'ani, wannan laifi ne. Mun fahimta? Ka iya karatun Qur'ani gaba ɗaya kai sauka baka da lada saboda ka karanta shi da lahani, saboda ka karanta Qur'ani ba daidai ba. Kaga akwai asara a ciki ko? Akalla duk saurin mutum sai ya ɗau awa 12 yana karatu kan ya sauƙi misali. Akalla kenan duk saurin da za ka yi. Duk da an ce akwai masu sauka a ƙasa da ko? Akwai masu saukan Qur'ani ƙasa da minti 30 wai. Kaga karaman ta kai karama. Hankali dai kan ba zai karɓi wannan magana ba. Ko ba haka ba? Hankali kam. Wani irin karatu. Shine wani aran ma ana tambayan sai ya ce to ai to ko buɗe shafin haka dai kam aka saka daga farkon Qur'ani har ƙarshen Qur'ani. Ka dai kake haka dai kawai dai ko? Mintuna za ka ai suna da yawa. Ko ba ka ba ne? Ko ba su da yawa? Yanzu Qur'ani cikakke a ce kake buɗe shafin kake takallubin su haka kawai ka ga farkon nan, ka ga farkon nan, kai haka, ka ga farkon nan. Ko haka kake karatu sai a ce kai ba za ka gane ba saboda baka kai matsayi ba. To kaga za a daɗe ba a gane ba gaskiya. Allah ya samu dace. To abin da ya tabbata a shari'a shine Qur'ani a karanta shi tartilan. Warattilil Qur'ana tartila. In zaka karanta Qur'ani ka karanta shi da rerawa da jerawa da tajwidi. Menene ma'anar tajwidi? Ka bawa kowane harafi haƙƙinsa ka furta shi. Mun fahimta? In wasali sama ne fataha ce ka bashi fataha. Kar ka ɗauki don ma ka ɗora inda fataha ne sai ka canza ma'ana. Canza ma'ana a bisa ganganci haramun ne a karatun Qur'ani.
Shi yasa malamai suka ce karanta Alqur'ani da lahani baya halatta. Shi yasa Qur'ani yin sa aka ba zai yi ba, sai ka koya ka iya. In baka koya ba ka riƙa lahani, ba zai yi ba. Mun gane jama'a? Haka Abu Musa al-Ash'ari ya ce manzon Allah, da na san kana sauraro na, to wallahi da na karanta maka Qur'ani da sauti mafi daɗi wanda ka ji. Da wannan kalmar annabi ya ce a'a ba. Malamai suka ce ya halatta, akwai masu sauraron ka, kana jan sallah ne, ka rera Qur'ani daidai yadda duk mai sauraron ka za su ji daɗin wannan karatu. Ba riya bace, kuma kana da ladan ka insha Allah. Kun fahimta? Wannan rerawar don jan hankalin masu saurare zuwa ga fahimtar Qur'ani da jin daɗin Qur'ani ba riya ba ne. Allah ya samu dace. Haka wani Barra bin Azib radiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ في العشاء بالتين والزيتون فما سمعت أحدا أحسن صوتا منه، متفق عليه. حديث ديغا براء دان عازب، الله ya kara masa yadda. Barra'u dan Azib ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qara'a fi isha, ya karanta a sallan isha. Mai annabi ya karanta? Ya karanta wattini wa zaitun. Annabi ya karanta wannan sura a sallar isha'i. Barra'u yana cikin mamu, ya ce wallahi tun da yake bai taba jin, fama samitu ahadan ahsana sautan minhu, bai taba jin wani mai daɗin murya irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Bai taba ji, bai taba ji ba. Annabin yana karanta Qur'ani, ko kafirai ne suka zo girma kafiri, sai kaga ya tsaya yayi zubu, sai fa ya saurara ko bai so, sai dai in ya ji ma'anar kuma yana jin me ake faɗi. Allah bai shirye zuciyarsa ba, sai ya wuce ya musa, amma sai ya ji daɗin karatu ko bai so. Kuma ko har a yau ɗin nan babu waƙa duk duniya mai daɗi irin sautin Qur'ani in ana karanta shi daidai. Ko akwai? Wa khairu hadisin wa khairu jalisin la yumallu hadithu, shine mafi alkhairin abokin hira da ba a kosa da hira da shi. Waƙa duk da kake jinta, in ka ji ka sake ji ka sake ji, sai ka ji kayya. In kana da hankali sai ka san ma ƙarya ake, ɓata kanka lokaci kake, sai ka ji ranka ya ɓaci. Amma Qur'ani fa, za ka iya sauraron Bakara da safe, ka sake sa sautin Bakara disan sauti ma, kar ma ka canza sauti, ka saurare ta anjuma, ka ƙara sauraron ta anjuma, ka ƙara sauraron ta anjuma, ba dai ka ji ka ƙosa ba. Wannan Qur'ani ke da wannan baiwa. Mun fahimta? Ba za ka ji ka ƙosa da wannan ba. Za ka karanta Qur'ani, ka karanta, ka karanta. Shi Qur'ani cikin karatu sai yana ba da natsuwa. Asalin daɗin kuma sai ka gama karatu. In ka gama karatu, to kuma sai wani daɗi sai ya zo wa zuci, sai ya zo cika zuciyarka. Yanzu inda ka karanta Qur'ani ɗazu tsakanin la'asar da azahar, abin da magariba ɗin nan, sai ka yi yammacin nan duk kana jin daɗi, sai kake jin wani nishaɗi, sai kake jin wani farin ciki. Mun fahimci wannan jama'a? In kana da alaƙa da Qur'ani baka ƙosawa. Yana kore damuwa, yana kore baƙin ciki, yana kore duk wani ainihin cututtuka da yawa ma suna raguwa in kana karanta shi. Da yi tunani na daga cikin abin da ke jawo cututtuka da yawa, ko ba ka ba ne ba? To tafi da duk wani tunanin mummuna yake yi. Allah ya datar da mu. Ina ga za mu tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada a kai. Kore Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.